أعوذ بالله والصلاة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم محمد المعلم سيدي وملا أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارثه مولانا الشيخ إبراهيم نياس، وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan saha ta Shehu Tijjani cikin tafsirinsa a littafin Jawahirul Ma'ani, da ake karanto fatawoyinsa cikin tafsiri da hadisi da sufanci. Kuma yau Allah yadda, kamar yadda yau ita ce rana ta ƙarshe a Ramadana, to kuma yau ma za mu rufe insha Allahu, za kuma mu ƙara shi dan kiba da ta mana saura jiya insha Allahu, kuma sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa mu dora bi iznillah subhanahu wataala. Sai dai kuma za a ci gaba da bibiyar mu a shi wannan shafi da ake gani da sauran shafuka ma da muke sharing karatuka da za mu ci gaba da yi insha Allahu. Ba za mu tsaya ba, akwai karatuka da ake sawa, a ci gaba da bibiyar su. To jiya dai muna ta magana akan hijabi na halitta da ake sawa halitta. Shehu Tijjani na ta bayanin su, sai yake cewa: alam, ka sani, annal ladhi hajaba al khalqa anillahi, abin da yake sawa halitta hijabi ga Allah subhanahu wataala, huwa sukunuhum ila ghairi, shine nutsuwar su zuwa wani Allah. Lokacin da ka ji sai wani ne zai maka abu, to sai ka nutsu da shi, sai ka manta da Allah, shine sukun. Ko daga nan aka samu kalmar maskan, mazauni, magida, inda kake shiga ka nutsu. To idan wani ya maka wani abin daɗi, sai kake kallon sa a matsayin shine ka nutsu da shi, to a wannan lokacin sai ka manta da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ko ina shirka za ta iya shiga, kamar yadda wasu ke tunanin cewa sai an magana manzo Allah sannan. A'a, a cikin rayuwarka ta yau da gobe a nan za ka fara samun matsala. Da zaran mutum ya ce ai wane shi yake masa abu kaza, kuma ya tafi har zuciyarsa, to shi kenan ka nutse zuwa wannan Allah. Walaula zalika, da ba dan wannan sukunin da suke samu ba, lara auhu, da sai su ga Ubangiji kulluhum, da ba ɗayan sai su ga bi basairihim, da idanuwansu, iyanan a zahiri. Walakin na ba'dhum fil hijabi ashaddu min, sai dai hijabin da ke kan wasu yafi na wasu. Gwargwadon yanda kai imani da Allah da sakankancewa ka da shi, gwargwadon yanda zaka samu hijabi ya ragu ko ya karu a kanka. Wal kullu fil injabi, amma kowa ma ya faku gabanin Allah, kowa yana Allah ya sa masa hijabi ala haddin sawa, listi halatis masafa. Saboda me? Saboda babu masafa tsakanin bawa, ai masafa da amkina da jiha a wajen Allah subhanahu wataala. Shi Allah bai da jiha, bara a ce ba shi da hijabi, ba shi da waje, ba shi da muhalli, ba shi da jiha, balle a ce wa inna ma zalika bi nisbati ma hujiba. Abinda ake hijabin da ke tsakaninka da Allah hijabi ne da nisbar abinda Allah ya kare mutum da shi daga barin shuhudi na Ubangiji subhanahu wataala. Gwargwadon yadda kake shuhudin Allah, gwargwadon yadda hijabin ka yake kaurinsa ko rashin kaurinsa. Faɗa ifatin wasu, sai shi Jani ya fara lissafa su. Wasu jama'a hajabahum, me musu hijabi? Hubbud duniya, san duniya, wal inkibabi alayha, da kifuwa akan duniya. Wa hadha azamul hujubi, wannan shine mafi girman hijabi, ba ruwansu da Allah. Daga cikin su ma irin wannan akwai masu tafiya zuwa su a cis ne, su ba sa ba Allah ma a wajen su, saboda ai komai duniyan nan physical suke ganin shi, babu wani wanda yake juya shi. To su kaga wannan sun fi kowa ma a cikin ma'ahalin duniya din. Ko wada fatun hajabahum anillahi izzun azza wa jalla shahawatuhum, wasu sha'awarsu da bukatunsu, wa hawahum, da son zuciyarsu, wa nufusum, da rayukansu, suka hajabce su ga Allah. Duk abin da zai sha kan sha'awarsu da abin jin daɗinsu na duniya, to za su yi watsi da shi. Daga cikin abin da su watsi da shi, za su watsi da lamarin Allah gaba ki da. Wa haza adna, shi kuma wannan shi ya ɗan yi ƙasa fiye da wancan na farko, wanda su gaba ɗaya duniya ce ta ɗaure musu ido. Wa da'ifatun, wasu kuma hajabahum, abin Allah ya yi musu hijabi, hajabatumul akhiratu, da lahira aka yi musu hijabi, min anwa'i na'imiha, daga nau'in ni'imar lahira, da hurul ini, da kusuru, ma'ana ginaje da benaye na aljanna, wa alimu azabiha, da wasu kuma an musu hijabi da azabarta, wal khawfu, da tsoro, min darkati jahannama, daga wannan nutsuwa nutsewa a cikin jahannama. To wasu daga iyanan wurin aka yi musu hijabi, wana cewa iyanan wurin su a nan Allah ya tsaye da su, don haka ba za su ga komai ba sai abin da Allah ya tanada a duniya. Su ba Allah suke kallo ba, a'a, suna kallon abin da yake cikin aljanna ne, don haka suke bauta Allah saboda shi su shiga aljanna, ko suna kallon abin da yake wuta na azaba, suna tsoronta. So wannan shi ma hijabi ne aka sa wa Allah bayi, ya sa Allah ya sa wa bayinsa tsakaninsu da su.
Saboda haka Shehu Tijjani a nan wajen sai yake cewa, afuwan, na ɗanyi missing ɗin wajen. Ya salam. So ala ta halin dai, abinda Shehu Tijjani yake magana yau, wato ga wajen na da. To wasu kuma ice yayi musu wa da'ifatun hajabahum anillahi azza wa jalla sukunuhum ila al-ulumi. Wasu kuma ilimi na zahiri da na baɗini, ilimi wal ma'arif da ma'arif da asraru da anwaru da ahwalu da maqamatun nan, wani burin sai kai muqamin qudbaniya, wani ya kai gausiya, wani ya kai walitaka, wani ya kai ma'arifa, wani ya kai kaza, wani ya samu ulumu na zauki, wani ya samu ulumu na zahiri. Wasu duk da waɗannan aka yi musu hijabi ga barin Allah. Saboda haka sai suka tafi zuwa gare shi ga waɗannan abubuwan. To wannan abin shine hijabinsu da Allah subhanahu wata'ala. Kaga to kowa a nan wurin kaga yana da hijabi, shi kuma kaga darajarsa ta yi sama, saboda su ulumu na ma'arifa na Ubangiji suke nema. Lakin likauni hiya maqsudun, saboda ita ce manufarsu min Allah ta'ala wa dalabuhum, da neman su minu daga gare shi. Fahum yaskununa, suna nutsuwa li wujudiha, da sun kai mukami na wilaya sai su nutsu, ko makami ko suka sami ilimi na asraru na ahwalu da maqamatu sai su nutsu, shine abin nutsuwarsu. Wal arifuna, masana Allah, sannan wa yaqribuna, za su dinga samun matsala lifaqda in suka rasa tan aka yi demotion ɗinsu. Amma masana Allah, ji Shehu Tijjani, haraqu hazihi alhujub, sun keta duk wannan hijaban. Wajalasu ma Allah, suka zauna tare da Allah, ala bisa da shuhudihi, bisa shimfiɗan nan ta shuhudi na Allah, wattabari da kuɓuta an ru'yatul ahwali, garin wancan ahwalin da suke gani da maqamatu da agawas da gausiya da kudubaniya. Ko shine abinda Maulana Shehu Ibrahim yake ishara zuwa gare shi a cikin diwani a wurare da dama. Misali wajen da yake cewa mahamin fuadi hubbu Salma, hubbu Laila wa tandami. Wannan abin da ake nufi da yake can wafa asar hubbal Mustafa duna gairi walau Umma Kulsum walau kana Maryama. Umma Kulsum da Maryam ishara ce zuwa makamati na wilaya. Haka wancan Laila da Tandami da Salma da waye, duk da shi ba ka ji yana faɗa, yana magana ya fifita manzon Allah fiye da wannan mukaman. Dan kashi shi Ibrahim gausu zamani ne, kudubin zamani, wannan duk ba a gaban shi take ba. Soyayyarsa da Allah da manzon Allah ita ce kawai. To shine ma'ana irin wannan. Zaka ji sufaye suna magana Laila da sauran. To in ka ji suna wannan, ishara ce, symbol ne, symbolism ne zuwa mukamin wilaya. Ma'ana su sun gama samun mukamin wilaya kuma sun haura sama. Wa ahli Shehu Jani cewa inna ma kana al-awwaluna, to wa Shehu Jani yake ce, afwan, wa tabari adu tal awwal maqatu wa iradatiha, da abin da take nufi, li'annaha min jumlatil akwan, domin ita kanta ita ru'uya da shuhudin ai yana daga cikin abubuwan halittar Allah. To ita wannan ita ce ta yi musu hijabi. Kharaju anha, allati kharaju minha anha, wanda su ma daga cikin ta suka fito. Wa inna ma kana al-awwaluna a'zam, na farko sun fi girma ne mimman ba adam da wanda yake bayan su, bil hijabi, a hijabi, li'annahum, saboda su hujibu bil hijabi al-awwali, an yi masa hijabi da hijabin farko ne ba da sani, bayan na biyu. Su kuma na biyu sun fifici na gaba ne saboda sun keta hijabin farko da hanyar zuhudu. Saboda haka faqada alaihim at-tariq, faqada alaihim at-tariq dawa'in nafs, abubuwa na nafsu da hawa sai suka yanke musu hanya, fa hujibu, sai aka yi musu hijabi. Wa alil hijabi salisu, kuma na uku, kharaqul hijabai, sun keta hijabin guda biyu, faqada alaihim at-tariq, sai aka yanke musu hanya, ko faqada alaihim at-tariq lazzatin na'imi, daɗin aljanna sai yanke musu hanya. Suka na jin daɗin aljanna sai suka ce a mu mun tsaya nan, eh mun tsaya nan. Kamar misalin mutum da ya hau mota zai tafiya, wani yana zuwa kyawun motar sai kawai ya tsaya ya ce ai shi kawai yanda zai mallaki wannan mota shi ne ya ishe shi, sai ya manta da tafiyar tasa zuwa yanda zai je makasudin nasa. Wani kuma ya ce a ai bari sai na shiga na dan dana na ji esin da take ciki. To misalin wanda ya shiga aljanna kenan, sai ya manta da daɗin aljanna, har idan an tsaya an yi fakin a wajen wani shan mai ko gidan mai haka mai kyau, ya tsaya ya zamna yana kallon mota yana shan lemo. To wannan su ne ga misalin wanda suke sun tafi na'imu na aljanna. Ko kuma ya ce kai ya tsaya, barin tsaya a cikin motar nan ma ba sai an in kwana in bacci a nan wurin saboda tsoron hanya kada yan fashi su tare ni, ko saboda kada ne haɗarin mota. To waɗannan su sun nutsu iya wannan ya ishe su, ba sai sun ƙara sama yanda aka zuwan ba. To sai na ƙarshe su ne waɗanda suka keta hijabi na gaba, alhijabi ya kharaqu salati, sun keta waɗannan ukun gabaki ɗaya, da wanda ya ga motar ya ce sai ya mallake ta, da wanda ya shiga, da wanda kuma bayan ya shiga ya tsaya a wata tasha ya ce shi ya ishe shi. To sun keta waɗannan gaba ɗaya sun tafi zuwa na huɗu. Ko iradatu rafa'ati, shine iradatu rafa'ati wal manzilati bi husulil maqamat, tunda sun gama samun makaman gaba ɗaya. Sai dai waɗancan na ukun an yi musu hijabi ne da hijabi zulmani na duhu, kowanne abun da yake na physical, abubuwa na zahiri suka kalla, har man har aljanna ma abu ce ta zahiri da zaka taɓa mahsusiya. To.
To amma sai aka yi masa hijabi da ita. Amma shi na ƙarshen nan an masa hijabi ne bil anwari, hujibu an Allah azza jalla bil anwari, da hijabi na hasake. Wa kullaha mustawayatun, dukkaninsu sun yi daidai kuma, haisu lam yanzuru ila Allah ta'ala, domin gaba ɗaya su kalli zuwa ga Allah ta'ala ba. Wa man kharaqal hujiba kullaha, wanda duk yake ta waɗannan hijaban guda huɗu da aka magana, to nazara ila Allah, zai ga Allah bi ainil basirati, da ainihin sa na basira. Wa amma tafsirin iqamatin nafsi, shi jani shi, amma tafsirin tsayawar rai lillahi, ga Allah azza wa jalla, ala ma yuridu, a bisa abin da Allah yake so, fa huwa alqiyamu bi muradihi, shine rai ta tsaya da muradin Allah, ubudiyatan, ta hanyar bauta masa ko ubudiyya gare shi, li ajlihi, dan Allah, wabtiga a wajihi, da neman zatin Allah, bi isqadir raja'i, ta yadda mutum ma zai wuce makamin, ya jefar da makamin raja'i na cewa yana fatan Allah ya bashi aljanna ko ya bashi lada, shine isqadir raja'i minhu al ibadati, kawai bauta yake faqat. Illa annahu yanqadi raja'uhu, sai dai raja'in sa yana yankewa minhu, daga gare shi, qanudan min gairi, saboda ya sami kamar ɗebe hasu daga waninsa, ma'ana kamar wanda ya tafi aljanna can, kaga ya ɗebe hasu da wanin Allah, kamar aljanna shi kenan, ya ɗebe hasu da makamatu na wilaya, to ya ɗebe hasu ga barin Allah. Fa inna zalika ainul kufr al manhi, shi ya ce wannan shine ainihin kafirci da aka hana yin sa. Wa inna ma yasqudu raja'u, abin da ake nufi yasqudu raja'a an al ibadati litatakallasa, domin ana samun isqadi na raja'i ne saboda litatakallasa an ibadatihi li rabbi, domin mutum ya keɓantar ga bautarsa ga Allah, ko an shirkil agradi, ga barin waɗancan shirkul agradi din. Wai rajul khaira, ya dinga fatan alheri, min rabbihi, daga ubangijin salim mahadil fadil, dan tsantsan falala Allah da karamcin sa da kuma fatan da Allah yake wa Allah subhanahu wataala na soyayya, na soyayya. Huwa husnul zanni billah, shine kyautata zato da Allah, lima huwa alaihi, saboda abin da Allah yake kansa na min mahasin sifati al'azima, daga manyan sufofi masu girma. Wa amma raja'u li naili shay'in, amma fatan da ake wa Allah, kai raja'i cikin Allah, cikin samun wani alheri na duniya ko na lahira, fa huwa tama'un, wannan a wajen arfan a wajen masana Allah kwaɗayi ne, kwaɗayi ne abin zargi. Wa kulluhu haramun, kuma haramun ne a wajen su, lima ulima, saboda abin da aka sani min sabiqi taqdiri, cewa Allah fa ya riga ya ce zai ba wani aljanna, zai ba wani wuta, zai ba wani kaza, zai ba wani kaza. Idan ka ba, in ka tafi neman wani abu kwaɗayi ka je yi, in ka tafi neman tsari da wani abu kwaɗayi ne shi ma. Fala madma fi naili malam yuqaddar, dan babu, kaga wannan shine nutsewa a tauhidi, babu kwaɗayi cikin samun abin da Allah bai kaddara ba. Kullum ma qaddara rahmanu maf'ulu, kama la khawfa, domin kamar yadda babu tsoro cikin kubcewar abin da Allah ya kaddara sai ya tabbata. Fa ayyi shay'in, to wani kowane abu, arraja'u ba'da haza, kwaɗayi ne bayan wannan. Wa ma huwa husnul zanna bihi, da abin da yake kuma na zatun da Allah bai kadi ya dami ita yankewa na shi. In mutum na ƙarshe in ya kai ƙarshe, shine raja'insa, shine yanke masa kwaɗayin komai da samun komai cikin nail malam ya kaddar, cikin samun abin da Allah bai kaddara ba. Wa qad ittihamihi, da yanke tuhumarsa, cewa kamar Allah ya yanke masa cewa yana tuhumar wani abu ma, yana bakin ciki ya kubce masa, to wannan shi ma wani abu ne na raja'in abin da na mukami babba, wato raja'i ne wanda na mukami babba. Falam ya buka, a wannan lokacin ba zai wanzu ba, illa takhlisul ubudiyya, sai tsantsar ubudiyya ta Allah, lahu, gare shi, ga Allah din ko jalla wa ala, alama yuridu, kamar yadda Allah yake so, bi hukumi shari'i, ta hukuncin shari'arsa, bi mu fara qatal huzuzi, ta rabuwa da huzuzi. Mun ce huzuzi kamar dai rabu abubuwa da duniya. Wa qad ikhtiyar ma'ahu, da yanke zabi tare da Allah, duk abin da Allah ya ce kai shine naka, wanda ya ce ka bari shine naka bari. Ko wanda muka karanta jiya yake cewa ya bawa na, ka bi ni cikin abin da nake so, sai na bi ka sai kuma ni a cikin sai na tsara maka abin da nake so ni kuma a cikin ƙudurata. In kuma kana so in bi ka cikin abin da kake so, to zan bi ka, in ƙyale ka kenan kai abin da kake so, sannan kuma in shigar da kai ne, azabtar da kai da abin da ni kuma na ga dama. So wannan shine ma'anar wannan din, kamar da Ibn Shujani ya faɗa jiya. Falam yuqi illa taksin wa qad al-ikhtiyar ma wa mubayanat al-iradati, da rabuwa da iradati ma iradati, a san a daina samun wato bambanci tsakanin iradar Allah da iradarsa. Duk abin da yake iradar Allah shine iradarsa, shine mubayana, babu mubayana. Wala kun ma'ahu, ya kasance da Allah kalmar yiti baina dai gasilihi, kamar matacce ne a hannun mai wanke shi, yuqallibuhu kayfa yasha'u, yana juya shi yanda yake so. Fala yara li nafsihi haulan wala quwwatan, baya ganin hauli ko kuwa a tsakaninsa. Kaga mamaci da kaddara mamaci yana jin kaikayi a yanda yake kowa damun dan adam, to ai ba zai iya sosawa ba, Ko yana jin wani raɗaɗi, ba zai iya cewa washi ba. To haka ake so bawa a wajen sufaye ake so ya zama a wajen Allah subhanahu wataala, cewa yanda yake a sandare to ba zai iya sosa wani waje a wajensa ba. To haka a wajen Allah ya zamo in ya kai matuƙa, in ya kai wannan matuƙa, to zai zama ba zai iya roƙon Allah ma wani abu ba, sai dan ba dan yana son a roƙe shi wannan abu yake, a'a, sai dan bauta Allah da ya ce a yi wannan ne, amma ba dan yana fatan wani Allah ya bashi aljanna ko ya bashi ko ya hana shi wuta ba. Kawai yayi ne saboda shi ya bauta Allah. Allah ya ce ku nemi tsari da aljanna, ku nemi aljanna, ku nemi tsari da wuta. To kawai dan wannan yake ne, amma ba dan abin da yake cikin su na azaba ko ni'ima ba. Wannan shine kawai abin da Shuja nake ta ƙoƙarin tabbatar maka cewa in mutum ya kai mukami na tauhidi a cikin wajen arifai, to wannan mukamin yake tikewa ya zuwa gare shi, kuma shine abin da ake so gayatul murad kowa ya sani. Wannan kenan. Fala ya rana shawara waya baka mustasliman, ya wanzu abin miƙa kansa lil ahkami, ga hukunce hukuncen Allah, tajri alaihi, tana gudana a kansa, min gairi karahatin li shay'in, ba tare da yaki wani abu ya ji alamun ɗarsuwa wani abu a zuciyarsa. Fa in subbat alaihi jami'u al adrar allati jarat ala al khalqi, da za a zuba masa duk wani masifa da ta sauka akan halitta tun daga farko zuwa ƙarshe, to ba zai ji ma ta'allamat minhu sha'aratin, ƙwayar gashinsa ba za ta ji raɗaɗin wannan abun ba, saboda abin da ya ta haƙuƙi a kansa min qayyumiyyati mahbubi, saboda qayyumiyya da Allah ce Allah la ilaha illa al-hayyul qayyum, shi ya tsaya da Allah ne, qayyumiyya ta Allah ta sharya ne a jikinsa, ko kamar yadda ake faɗa a cikin zikirinmu na Allahumma alayka mu'awwali ko wa bi iqrari bi saryani qayyumiyyatika fi kulli shay'in ɗin nan da ake faɗa. Wa hadha min al-ahwal allati hiya mahdul mawahibi, wannan shine wa hadha min al-ahwal allati hiya mahdul mawahib, wannan daga cikin abin da Allah yake bawa mutum ne da tsantsar bai ainihin baiwarsa, ba wai dan mujahadarsa da kasbi zuwa gare shi ba. Laysa lil kasbi ilaiha sabil, shi ne shi ba a kasabin wannan. Wa hadha min al-ahwal allati hiya mahdul afwa, walakin walan yastakmilahu man fihi, wanda yake cikin sa ba zai cika shi ba adna lahazatin, gwargwadon kaftawar ido, min al-irtifat nafsi, a ce ya iya juyawa zuwa, ma'ana ba zai cika ba sai ya zama ba zai iya iltifati ga kansa ba ko wani Allah daidai da kiftawar ido. Ko ana lana Allah shi jare ce Allah ya ba mu zalika wannan muqami bi mahdi fadli da Muhammad sallallahu bi jahi sayyidina Muhammad, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wal wajibu, abin da yake wajibi fi haqqi sa'il, cikin mai roƙo, an yamsi ya wayi yammaci, wai su ya wayi gari, wai zillu ya tabbata, wai bitu ya kwana, walaysa lahu muradun, ya zama bashi da wani muradi sai abu biyu. Al awwal, na farko, ya zama al murad huwa Allahu azza wa jalla, Allah shine zaɓi, shine muradin shi, iktiyaran lahu min jami'u, ya zaɓe shi sama da dukkan mawjudatu, ya kuma wadatu da shi an haga warinta. Wa ana fatan min lahazatin min lahaziha lamhatin wa gairuhu an yaktara su, ma'ana da ya zama ya samu unfa na cewa ya ma'ana in an ce ana fatan ya zama baya ya ƙi ya samu lamha gwargwado ko da lahaza guda ɗaya ne akan abin halitta, ba shi da ita. Wa giratan, kuma ya zama yana da ainihin kishi an yaktara siwa wucewa ya zaɓi waninsa. Wal yakunillahu, Allah ya zamo masa azza wa jalla huwa mabda'u muradihi wa muntahu, shine farkon muradinsa kuma shine ƙarshe. Wa awwal muradu kuma muradihi, kuma ya zama farkon muradin shi, wa akhiri kuma ƙarshen sa. Wa mafita shine farkon sa, wa khatimihi kuma ƙarshen sa. Wa mustagriqan, kuma ya zamo mai nutsewa ne la qasir muradihi, da ka takaitawar muradin sa anhu gabarin shi, fi ma baina zalika kulluhu hatta la tabqa lamhatan, har ya zamo ba wata lamha gare shi, wato wani kiftawar ido, yuridu fiya gairuhu, da yake nufin wani Allah, li'anna idaratul gairi, domin irada ta wani sa, imma dama'un aw abasun kama ta kaddama, ko dai ya zamo kwaɗayi ko wasa. Wasani, abu na biyu min muradis saliki, abin da ake buƙata ya zamo bayan Allah subhanahu wataala, an ya kuna kullahu lillahi azza wa jalla khalisan, ya kasance gaba ɗayansa ga Allah ne, ko khalisan min ruqyati ghairihi, daga barin bautar waninsa ko kuma ainihin rataya da waninsa. Kamilu ta'alluqi bi, yana mai cikakkiyar rataya da Allah, ta'alluqan sirran wa ruhan wa aqlan, sirri da ruhi da akalinsa da nafsinsa da kalbinsa, qaliban wa qaliban, albashi da ake faɗa qalban wa qaliban, wato zuciya da abin da yake ɗauke da ita na jiki. Wala takunu minhu zarratan mukhtalifatan anillahi, kada wata ƙwaya ta jikinsa ta zamo a bajin kira ce ga Allah. Waqifan, yana mai tsaya ma muradi azza wa jalla, munsalihan, yana mai suncewa min jami'il iradati, daga dukkan iradodinsa. Wa yakun zalika ubudiyatan, wannan dai kamar mamaita ne. Wala yaktar ala Allah azza wa jalla an yukmila muraduhu, baya buƙatar Baya zaɓa akan Allah cewa ya cika masa muradinsa, bal li takhallusi ubudiyatihi da rabbi, so bai dai kawai ya ce masa shi yayi takhallusi ga ubudiyarsa ga Ubangiji subhanahu wataala, la qanudan min ghairi li la yakfur, ba dan yana fatan wani abu daga waninsa ba, saboda kada ya kafirce wa ni'imar Allah. Wa yuhsinu zannahu, ya kyautata zatansa da Allah, lima huwa alaihi, kan abin da yake kansa. Allah ya bani kaza, ina kyautata masa zato, ya haka ya so ya ganda, dan haka hakan zai bayani. Intaha. Shi Tijani ce ya jawabinsa ya kare. Wannan tambihi shi wa Lazimi ya ce wannan tambihi da Shehu Tijani karkata bahu sayyidina radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya rubuta shi hina kana yudarrisul ilma, lokacin da yake karantar da ilimi. Ma'ana kafin ya kasan lokacin Shehu Tijani ya dinga tafarrugi ga ilimi na shari'a da koyar da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zama yana ilqa'in hadisi. Zama Shehu Tijani sai da ya haddace Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, duk wannan hadisan ya haddace su. To ya dinga zama yana ba da ilimai, sannan musamman ilimin tauhidi da ilimin kalam, ilimin kalam kenan, sai da ya zamo ƙarshe ne a cikin ilimin kalam. To lokacin da yake bada wannan ilimin, kafin ya ajiye su gabaki ɗaya koma zallan sufancinsa, sai da ya kora kowane ilimi, sannan malami, sannan ya dawo. To a lokacin da yake yi, a lokacin da Shehu Tijjani ya rubuta wannan. To wannan ina kiwon gashi lokaci ya to, amma akwai ta tambaya guda ɗaya mai yiwuwa da zamu rufe da ita, tun da gajeruwa ce. Shehu Tijjani ya tambaya ce, ya an ce na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, amma ne talama ga mutumin da ya yi mafarki irin na saduwa da mace, walam ya kadar alal iktisali fi safar, a lokacin tafiya, yana tafiya, kamar wannan tambaya ce ta fiqihu. Sai aka tambayi Shehu Tijjani, mutum da ya yi mafarki yana tafiya kuma ya zubar da maniyi, walam ya kadar alal iktisali, kuma bai iya yin wanka ba, bi wajhin min alwujuhi, ta kowace fuska ya kasa samu, ko dai ya samu bai samu ruwa ba, ko bai da lafiya, ko makamancin wannan, hal yazkuru jami'a ma inda min al-awrad, shin zai yi abin da yake kansa na wuridai min al-awrad, daga wuridai amala ko sai Shehu Tijjani amsa, innahu yatayammamu. Shehu Tijjani ce zai yi taimama, wa yazkuru jami'a awradihi, zai yi gaba ɗayan wuridansa, kasaifi, kamar hizbus saifi, wa gairi da waninsa, illa al-fatiha, sai da abin da bai karanta ba tace fatiha bi niyyatil ismi, da akwai fatiha da ake karanta bi niyyatil ismi al-azami, wanda suke sura asararu na sufanci duk sun san wannan. Fala ya qribuha, kada ya kusance ta, walau dalal hal, ko da zai lokaci zai tsayi wata da watanni bai samu ruwa ba, ila abada, har izuwa abada, illa bi daharatil ma'iyya kamila, sai da tsarki kamile cikakke. Su kala Shehu radiya, Shehu ya kara da cewa sa'altu sayyidina, na tambaye manzauna sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal azkuru al-ism al-azam bi tayammum lil marad, shin zan iya ambata ism al-azam da taimama saboda rashin lafiyar ta same ni? Wannan yana daga cikin munajatin Shehu Tijjani. Wannan ko ka mutum ya yi ko bai so ba, haka ban yake, amma mu mun gaskata da wannan. Ko ya tambayi manzo Allah ya gaishe ce zan iya yin ismul azami dina bi tayammum da taimama lil marad, ga rashin lafiya, idan asaba ni, idan ya same ni, walam aqdir alal wudu'i, ban iya alwala ba. Qala li, sai manzo Allah ya ce da ni, la, karkai, illa an tazkuruhu bil qalbi, sai dai in zaka ambace shi da zuciyarka, dunan lisani, ba da harshenka ba, ma'ana a zuciyarka yana kana hararo shi. To wannan yana sun maƙala sayyidina sunna shujani ya ce hadha hukumu man ihtalama, wannan hukuncin wanda ya mafarki ne a tafiya. Wa amma man ihtalama fil hadari, amma idan kai tafiya, idan mutum a gida ne ya mafarki a ɗakinsa, a gidansa, daga yadda yake da ruwa da komai, wasu hata kuma yana da cikakkiyar lafiya, to kada ya ambaci wani wuridi daga wuridansa sai ya yi wanka. Sannan misali kamar wazifa ko zikiri, to ba zai yi ba sai ya yi wanka. Sun maƙala, sai jari ce iyaka iyaka, na hane ka, ya hane ka, an tu akai da salatu subi, ka dinga jinkira lokacin sallah asuba au gaira ko min salatul fardhi, ga sallar farilla, har la ya karu da lokaci, har lokacin ta fita, li ajil gusul, saboda rashin wanka. Na hane ka, ka tashi ka lalle kai wanka. Fa inna la yahillu illa lil marad, baya halatta mutum ya jinkira sallah sai dan rashin lafiya, aw li adamil qudrati ala istimal mai, ko mutum ba shi da ikon ainihin ya amfani da ruwa lokacin saboda rashin lafiya, ko jikinsa yana da wani allergy a wannan lokacin ba zai yi amfani da ruwa ba. To shine wa amma zikrul fatihati, amma ambatan fatiha bi niyatul ismi fala taqrabaha, kada ma kusanci ta bitayen da taimama, la fi safar wa la fil marad, ko a tafiya ko a rashin lafiya, walau dalal halu ila abad, ko da lokaci zai kure maka har zuwa abada, har abada, to kada ambace shi. Intaha min imlahi alaina, abinda shi Tijjani mana imla'i ya kare. To anan zamu dakata saboda ina ga tambaya gaba za ta dan yi tsayi ne, ta yi wa lokacin mu ya ja ba tare da mun gama ba. Da fatan Allah ya ba mu sabati akan wannan nahaji na Maulana Shehu Tijjani, Allah kuma ya albarkace mu da abin da muka ji, ya ba mu Sairi a cikin sairi na Maulana Shehu Tijjani. Ba mu da komai, ba mu da komai, ba mu iya komai ba. Za mu makale a jikin Shehu Tijjani, mai tawassuli da shi, Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa baɗinan, ya kuma kai mu maqamatul auliya'i, ya kai mu abin da Shehu Tijjani ke faɗa ɗin nan na tawakkuli ga Allah subhanahu wataala ba tare da dogara akan kowa ba. Allah ka ba mu wannan, Allah ka ba mu wannan bi aini fadlika wa rahmatika, ba dan iyayenmu ba, dan kasafin mu ba, dan abin da muke yi ba. Waɗanda kuma suke mana wasici da addu'a, Allah ka biya musu bukatun su zahiran wa baɗina. Wannan addu'a, abubuwa da muka yi a Ramadana, Allah ka karɓa. Abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Mun yi zunubai iri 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 iri, Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna daga cikin ƴantattun wannan wata. Kuma Allah ka ainihin ba marasa lafiyar mu lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Ƙasar mu Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka yawaita arzikin mu. Shehunan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Iyayen mu, malaman ilmin Qur'anin wa dariqatan, Allah ka saka musu alheri, ka ji kansu. Tun daga kan Shehu Tijjani zuwa ƙasa, zuwa malaman mu da suka koyar da mu ilimai na zahiri, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu sakamako da mafi sakamakon da kake ba wa mai shiryawa ga al'ummarsa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara wa Annabi wasila da fadila fil jannati. Allah ka sa mu cikin cetonsa ranar alkiyama. Allah ka saka masa da alkhairi fiye da abin da kake saka dukkan annabi ga al'ummarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka yi mana kwaranyi da kwaranyansa a zukatanmu. Allah ka ta'allaka mu da shi a duniyar mu da lahirar mu. Allah ka jiyar da mu daɗi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Fatihar salatul Fati. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah maimaita mana.